Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 39. Alhaji bai ci abinci na ba, da ya magana a shagwabe. Bari in haɗa da na da nasa in cinye. Wai baka gajiya da cin abinci ne? Ka daina zuwa jim ɗin ma. Idan baka yi wasa ba sai ka kasa wucewa ta ƙofar falo. Eh, na ji ba komai, hakan ma normal ne. Ummi ta ce sai na saita maka cin abincinka. Ba zan je unguwa da kai ba kana bani kunya a ce baka ƙoshi. Ya kwashe da dariya ya ce har yanzu ban gane wannan ba. Sai ciki na ya cika tukunna. Ranar Litinin ko Ummi ta sha fama da Rehan kan ya tashi ya tafi aiki. Ai kuwa da ya je ya sha aiki sosai. Dan da Rehan ya koma aiki sai gidan yawa Ummi girma. Ba ta aikin komai, duk sai kaɗaici ya dame ta. Gashi baƙin da ke shigowa duk sun daina zuwa. Anti Rakiya ce a zaune tana kallon fuskar mami mai ɗauke da zunzurutun damuwa. Ke yanzu Bilki har matan nan ta samu bakin miki rashin mutunci? Yaushe ta waye? Anti Rakiya, ni duk ba wannan ne ya dame ni ba. Kar bakinta ya tabbata yarinyar nan ta ƙwace min Rehan in shiga uku. Ta ji daɗin yi min dariya. Shine babban damuwata da tashin hankali. To wai kin bi shawarwarin da na baki kuwa? Wallahi na bi. Kin sa Rehan da taurin kai. Ban gaya miki ranar da na turke shi daga shiga ɗaki ya gudu ba? Ya ce mini ya koma aiki, ashe duk ƙarya yake yi. Yarinya na simi simi. Kar in je ta ƙwace min shi. Tunda sa'arsa ce kuma bazawara. Wayo za ta masa. Na shiga uku, Anti Rakiya. Baki shiga uku ba, ai wanda ya riga ka kwana ya riga ka tashi. Dole ki samu hanyoyin musguna yarinyar nan, kuma ki fara matsa masa kan auren Safiya. Mami ta yi ajiyar zuciya ta ce shikenan, insha Allah zan ci gaba da ƙoƙari. Ranar Asabar Rehan yana ta murna zai wuni a gida tare da Ummi. Tana kicin tana shirya masa breakfast, shi kuma yana ɗaki yana bacci. Mami ta kira shi a waya wai ya ji. Kamar ya fashe da kuka. Haka ya ajiye wayar yana tunanin me yasa mami take masa haka. Lalle sai ta shiga rayuwar aurensa da Ummi? Ya limshe idonsa ransa babu daɗi. Ummi ta shigo ta kunna turaren wuta a ɗakin. Ta shiga ban ɗaki ta haɗa masa ruwan wanka. Ta je kan gadon tana ɗan dukan fulansa. MD, ka tashi kai wanka mu karya. Ya juya mata baya yana faɗin, "Wake me up in a romantic way." Ta ce, "Like how? Ba gashi yanzu ka tashi ba?" Ya juya ya kalle ta yana janyo ta jikinsa. Ya yi kissing ɗinta a goshi ya ce, "Wake up, sweetheart. Irin haka nake so." Ta ce, "Ashe ba za ka tashi ba idan haka zan maka. Yadda nake fama da kai ka tashi, da kyar kake tashi fa." A'a, idan kika yi min haka sai na fi saurin tashi. Ya ƙare mata kallo, ya ce, "Ni gaskiya ki daina tashi na da irin wannan kayan. Ni dressing ɗin da zaki dinga min yadda ba za a ce kina jin Hausa ba ma." Ummi ta ce, "Inna lillahi. Wai dama haka kake? Mutum sai tsaurin ido? Duwa ina ka san wannan ne?" Wata irin dariya ta bashi, ya ce, "Ai tsaurin ido ya riga ya ƙare a tsakaninmu. Tunda ni da ke yanzu kin san waye boss. Fita fa zan yi." Ta ɗan ɓata fuska tana faɗin cewa fa kai a gida zaka wuni. To ya zan yi fitar ta kama ni? Ki yi haƙuri kin ji baby. Ta kalli fuskarsa ta ce, "Yaushe zaka kai ni gida na gaida su mami? Kuma ban je na yi wa kawu da su anti ban gajiya ba." Ya ɗan so kai ya ce, "Haka ne, amma dai yanzu ban ji zan iya barin ki fita ba." Ta ce tana faɗin, "Dan Allah." Na ji, amma da sharaɗi. Da sauri ta ce, "Menene sharaɗin?" Sai kin ce mini baby. Daitris tana kallon sa, ya ce, "Yauwa, ai na san lagonki. Sannan ki roƙe ni in a romantic way. A guji zan barki." Dan Allah baby ka bar ni na je na gaida su mami. Na je gida ne wa kawu ban gajiya. Ya girgiza kai na faɗin, "Ba haka ba. Idan kin koyo sai ki tambaye ni. Yanzu dai tashi mu je ki taya ni wanka." Sai da ta ɗan matsa daga kusa da shi ta ce, "Wanka kuma?" Ya ɗaga mata gira. "A'a, zan ce maka bebin dai." Sauka ya daga kan gadon ya ce, "Kina da sauran aiki Salma. Ina son soyayya sosai. Ban sani ba ko dan ban taɓa yi ba ne sai a kanki, amma ina son gidana ya fi ko ina samar min farin ciki. Kar ki sa na fara leƙe-leƙe." Ya ƙarasa magana yana shigewa toilet. A daidai lokacin da ƙirjin Ummi ya buga da maganarsa ta ƙarshe. Shi ma ya manta da ya faɗi maganar. Ummi kuwa duk ta shiga damuwa. Ya gama cin abincinsa ya fice. Tana zaune ta yi shiru tana tunani abin duniya dai ya ishe ta. Tana son yin abin da za ta faranta wa Rehan rai, sai dai har yanzu tana tsananin jin kunyarsa. Ta buɗe wayarta ta shiga YouTube, kamar sun san halin da take ciki, ta ci karo da wani bidiyo.
Malama tana ta bayani akan kula da miji. Malama take cewa ‘'yan mata nawa ya tsallake bai aure su ba, ke ya auro ki ya kai ki gidansa. Ko da ya kasance mai kule-kule, ke ɗin da ke ya zaɓa. Dan me zai kai ki gidansa ki dinga yi masa gidadanci? Ba koyaushe kunya take da muhalli a aure ba. Ummi ta shagala tana kallon yadda malama take kwatanta yadda za a yi wa miji kisa. Ji ta ana danna bel ɗin ƙofar falon. Ta ajiye waya ta tashi ta buɗe. Ta faɗaɗa murmushin ta ganin wata babban mace da wata. Ta yi musu maraba zuwa cikin falon tana ta jera musu sannu da zuwa. Mata ta kalle ta ta ce, "Kin gane ni?" Ummi ta yi murmushi ta ce, "Na gane ki, maman Bauchi. Ai ya nuna mini ke a hoto." Hajiya Aisha ta yi murmushi ta ce, "Lalle kin yi kyan kai. Ina can ya aike ni bana ƙasar, ban samu zuwa bikin ku ba. Na je Umara daga nan na tafi aiken Rihan." Ummi ta yi murmushi ta kawo musu ruwa da lemo. Ta ce, "Daga Baucin kuka taho?" Hajiya Aisha ta ce, "Daga can muke, dan safe muka taho." Ummi ta ce, "Bai gaya min ba, ai da na ɗora muku girki tun kafin ku ƙaraso. Shi ma bai san za mu zo ba, amma yana gida aiko." Ummi ta ce, "A'a, ya tafi tun ɗazu." Ta kawo masa kayan ti, ta shiga kicin ta ɗora tukunya. Siyama ta kalla Hajiya Aisha ta ce, "Momi, ga fa Khairun Nisa'i in ji Rehan. Ki ga rashin mutuncin da yake min akan matan nan. Wai duk matan ƙarshen zamani ita suka rako." Hajiya Aisha ta yi dariya ta ce, "Rehan ne fa. Haka ne ma yake ce min wai duk ranar da na zo gidansa na ci girkin Ummi, wai sai na koma Bauchi babu yatsu saboda daɗi, hannunta akwai magi." Suka yi ta dariya, nan da nan Ummi ta dinga musu hidima, ta kawo wannan ta kawo wancan. Don rashin son sake wata da mutane, ta ɗan sake da Hajiya Aisha suna ta hirar duniya. Hajiya Aisha ta kira Rihan a waya tana faɗin ina ya tafi weekend, ta zo baya nan. Ya ce mata yana gida, ta ce ita ba kwana za ta yi a Kano ba, ya dawo za ta tafi. Dama da a takure yake, kiransa kawai ta don ta zaunar da shi. Safiya na ta kaiwa tana komowa ta yi kwalliya. Sai dai ko kallo bata ishe shi ba, hankalinsa yana kan wayarsa yana kallon hotunan Ummi. Idan ya kalli Safiya sai ya ganta wata iri. Shi dai a wurinsa ya fi ganin kyawun Ummi nesa ba kusa ba. Ita bakinta ke hana a ga kyanta, kuma yanzu ta washe ta ƙara kyau. Dole yana complain da kunyarta ta yi yawa, amma yana jin daɗin wuninsa a gida tare da ita. Ya ci abinci da ita, ya shaƙi da daɗin ƙamshin turarurrukanta. Uwa uba lallausa fatata da baya gajiya da taɓawa. Jikinta kamar jikin tarwaɗa ko kuma wata fulawa. Shi kuma tana burge shi. Ya kalli mami ya ce, "Mami, maman Bauchi ta zo tana gidana tana jira na." Saura ka je ka gaya mata wani abu, ta zo ta cika min kunne da masifa. Mintuna 40 ne ya kai shi gidan. Ai kuwa Hajiya Aisha ta dinga masifar wuce ne zauna a gida da matarsa, amma ya fita yawo. Idan ya je wurin mamin shayar da shi take yi ko kuwa. Sai dai bai ce komai ba, face a yi haƙuri na daina. Amma kar a juya min baya a koma wurin Ummi. Ta ce, "A ni fa na yi ya, ga iya girki ga mutunci. Kalli yadda kai ƙiba fa, Ummi ta iya kiwo. Ya ma sunan da kake gaya mata?" Ba kunya Rehan ya ce, "Khairun Nisa'i." Ummi kuwa kamar ta nutse. Ta tashi ta tafi kicin tana wanke kwanuka. Ya same ta a kicin ya ce, "Madan, sannu da ƙoƙari. Ummi na ta yaba miki. Ina godiya sosai." Hararsa ta ce, "Baƙi na ne dai ba naka ba." Ya ce, "To ai shikenan, zo ku yi sallama." Har tafiya za su yi? Wallahi kuwa, ta ce ko gidan ma ba za ta je ba, Bauchi za su koma. Gashi ba su taho da direba ba, kar su yi dare. To yi gaba zan taho. Saboda me? To kawai kuma sai a gama mun jero tare? Dan hannunta ya suka yi waje. Ummi ta yi tirs ganin iyayen akwatuna a falo. Hajiya Aisha ta ce, "To ga kayan kuna. Ki duba abin da bai miki ba sai a canzo. Ko kuma ma ki waya kawai. Mu tafiya za mu." Ummi ta ce, "Mummy, ki bari ki kwana mana." Hajiya Aisha ta ce, "Tab, mijina yana gari. Wa zai kula min da shi? Sai mun yi waya." Da sauri Ummi ta tafi ɗaki ta ɗebo turaren wuta na gashi da na jiki. Ta dinga haɗo kaya a leda ta ba Siyama ta ce musu ba yawa. Hajiya Aisha ta yi musu nasiha tare da fatan alkhairi suka tafi. Nan Rehan ya zauna a falo yana bubbuɗe akwatunan. Ummi ko ta zuba ido tana kallon uban kayan da ko a mafarki bata taɓa tsammanin mallakarsu ba. "Ki sako ki gani mana, sweetheart." Ta sauko ta zauna a kusa da shi tana kallon kayan. Ganin ta yi saroro kamar soko ya ce, "Ko kayan basu miki bane?" Kawai ya ga hawaye na bin idonta. Gaba ɗaya ya rikice yana faɗin, "Meye kuma? Ko su momi sun miki wani abin ne da ya ɓata miki rai?" Ta girgiza masa kai alamar a'a. "To menene? Ba na son kukanki Ummi. Gaya min." Ta ƙara matsawa kusa da shi ta rungume shi tana kuka.
Ya sa hannu ya tallafo fuskarta cikin kula ce, ga min menene? Na gode. Da ya magana wasu hawa yana zubo mata. Rehan ya ce, haƙƙinki ne fa Ummi, me yasa zaki kuka? Ta sake kwantar da kanta a jikinsa ta ce, you mean a lot to me. Na tuna lokacin da na shekara babu kayan kirki. Yau ka gwangwaje ni da wannan uban kaya. Ni wallahi ban san me zan ce ba. Kamar kalmar godiya ta yi kaɗan. Allah ya mastara duniya da lahira ya yalwata arzikinka. Na gode MD. Jikinsa ya yi sanyi, duk da bai san cikakken tarihin Ummi ba, amma alamun sun nuna ta sha gwagwarmaya da rayuwa. To ki daina kukan haka. Insha Allah in dai ina raye, sutura sai dai ki ɗauka ki ba wani. Sutura dai za mu yi ta ɗinka ta muna sawa. Na gode MD, amma don Allah kar ka takura kanka yi min abin da baka da shi. Ni dai na gode sosai. To ba za ki kira ni da wani sunan na soyayya ba, sai MD? MD my dear, ta faɗa tana murmushi. Wow, ashe duk tsawon lokacin na amiyo da ban sani ba. Barakallahu fiki baby. Ɗaɗɗaga mata kayan ya riƙa yi, kuma sun haɗu masu tsada har da gwal. Sai da ya zo kan akwatin ƙananan kaya, ya dinga ɗaɗɗaga yana faɗin ba ƙaramin kyau zaki a ciki ba. Ummi ta ce, a nan kai kafi kauri, ni bara na je kicin, abinci na har ya kama. Idan Ummi ta kalli Raihan ta kalli kayan, sai ta rasa me za ta ce masa. Ya baje yana ta aiki a system, gefensa kuma ga biro da takarda. Dogon matashi cikakke, daidai gwargwado Rehan kyakkyawa ne, kuma duk kyawawan mata babu wanda ya gani ya ce yana so, sai ita, kuma yake wahala da ita. Ya dai madam? Ta tashi ta ce ba komai, zan je wancan falon na gyara shi kafin magariba. Ya ce yauwa, ni ko na ce ko 'yar aiki za a samo miki ne, ta dinga taya ki aikin nan, na ga kamar ya miki yawa. Ummi ta ce aikin gidan guda nawa yake, zan yi abina. Faɗi gaskiya dai, ko abin ne ya motsa don ka a aure ni. To a aure ka mana, duk wanda za ta iya zama da ni ta shigo. Ya kwashe da dariya na faɗin, eh lallai kin yi baki baby. Ummi ta ɗauki hoton kayan ta tura su yayan Maryam, suka dinga murna tare da sanya Rehan albarka. Iya ƙoƙari Ummi tana yi wurin rage kunya Rehan, da haka a yau ta iya yin ta, ta yi shigar da yake so. Ai kuwa kallon da ya dinga yi mata ta gane ya ji daɗin hakan sosai. Ya ko sha mamaki don ta masa kyau ba ɗan kaɗan ba. Kuma sai Allah ya taimake ta Rehan ba shi da abokan zaman majalisa. Dole a kunyace take amma ta dake, kar sokancin ta ya sa ya fara kalle-kalle. Baby za ka kai ni na gaida su mami da su kawu? Ya ce wow, shagwaɓa nan taki tana burge ni Ummi. Maganar iya ta tuna da take ce mata tana shagwaɓa da fuska kamar kashi. Ya amince da zuwan ta gaida su mami, amma ya ce sai ranar Juma'a da daddare, washe garin ranar Asabar kuma sai ya kai ta gidansu. Ummi ta yi ta murna, Rehan ya ce ai idan dai zaki dinga abin da nake so, zan zama mijin Hajiya Salma. Wata irin soyayya Rehan yake nuna wa Ummi da take fatan ta ɗore har abada. Ranar Juma'a tun da safe Ummi take aikin yin sinasir da miya agushi wanda za ta kai gidan su Rehan. Dan sallah magariba ta shirya tana jiran Rehan. Ya dawo ya ƙare mata kallo ya ce gaskiya kin yi kyau, ba zan tafi da ke a haka ba. Kuma sai ƙamshi kike, I'm jealous, ki rage kayan nan. Daga ni sai kai fa za mu tafi a mota mu dawo, don Allah ka shirya mu tafi. Sai da Ummi ta yi da gaske sannan ya shirya suka tafi. Tambaya ta yi dinga yi akan wannan kulolin restaurant za ta buɗe ne? Eh, in dai za ka yi patronizing ɗina. To ɗan buɗe ki samu abin da kika dafa ɗin. Ai ko ba za ka ci ba. Suna tafa suna faɗan su irin na masoya. Karɓar da mami ta yi mata kawai ya sa jikinta ya sanyi. Ko kallo Ummi bata ishe ta ba. Safiya ko tunda ta ga Ummi jikinta ya sanyi. Ana ta Ummi mummuna ce, amma sai ta ganta da rarriyar mace. Muryarta kawai idan ta yi magana, sai ka so ganin waye ya yi magana. Gashi komai nata a nutse. Duk da dare ne, amma duk wanda ya ga Ummi kuma ya santa a da, ya san ta canza sosai. Fatan nan ta ƙara kwanciya ta yi fresh sai ƙamshi take. Ko gaisuwar Ummi ta ƙi amsawa. Rehan ya ce mami zuwa muka yi ta gaishe ki, ta kuma yi muku ban gajiya. Na ce maka ina neman ta ne? Tun a farko ban gaya maka babu yawuna a magana aurenka ba? Ka nema mata wata surukar ba ni ba, muguwa kawai. Sumi sumi da ke na zata ta Allah ce, ashe mutuniyar banza ce ki. Kuma da ni kike zancen. Ɗana ne dai wallahi sai kin bar shi. Zan yi masa irin auren da nake so, kuma ina nan dawowa kanki. Rehan ya tashi yana faɗin Ummi mu je mu gaida su Alhaji mu tafi, kar dare yayi. Ta tashi kanta a ƙasa, ta ɗauki kwandon da suka zo da shi, ta ajiye wa mami na food flask ɗin. Mami ta ce kwashe tsiyarki, babu abin da zan yi da abincinki.
Rehan ya durƙusa ya ce, bari na ƙara Hajiya da shi. Ta buɗe baki tana kallon shi. Bayan fitar Nihal ta ce, tab, mami dama haka matar yayan take? Gaskiya babu lallai ya saurari Safiya. Kin san halinsa, ba komai ke burge shi ba. Amma idan ya ce yana son abu kuma ya dage, canza shi sai Allah. Kalli da rariyar mace ga iya yi. Ki da rufe min baki, tashi ki bar falon nan. Can kuwa Ummi jikinta ya yi sanyi, amma karɓar da ta samu a wurin Alhaji da Hajiya sai ta mantar da ita abin da mami ta yi mata. Sai gashi sun shantake har 10 na dare suna gidan. Sun sha nasiha da sanya albarka daga bakin Hajiya da kuma Alhaji. Alhaji da kansa ya kira Salim da Sagir a waya ya ce yana neman su. Bayan sun zo ya sake gabatar musu da Ummi. To Ummi tana nan suka fara cin abincin suna santi ana ta koɗa girkinta, wanda hakan yi wa Ummi daɗi sosai. 10:30 sannan suka tafi gida. Rehan bai mata magana abin da mami ta yi ba, ita ma ba ta yi masa ba. Sai dai ta damu da ganin Safiya, abin ya ɗaga Ummi hankali. Ganin ta yarinya kuma kyakkyawa. Aka ta kwana tana wasu wasi daban-daban. Ta ƙudiri aniyar sake zage damtse a kan Rehan, yadda ko zai wani auren ba za ta rasa soyayyarsa ba. Ta nemi izininsa tana son ɗaukar wani abu daga lefanta ta yi kyauta da shi, ya ce nata ne, babu buƙatar ta tambaye shi. Washe gari ta yi girke-girkenta ya kai ta gidan dakta. Suna kan hanya ta ce masa, MD, ya kamata ka koya min mota, sai in dinga kai ka wurin aiki ina ɗauko ka. Ya yi dariya ya ce, matata direba ta. Eh mana, kai ma ka dinga hutawa. Kawai ki ce a siya miki mota. Ta waro ido ta ce, wace ni? Ba haka nake nufi ba, da wasa nake maka. A ƙofar gida ya yi fakin, ya ciro 10,000 ya miƙa mata ce, wannan ki ba dakta. Ki ce in ji ki, ba in ji ni ba. Ni dai idan na zo ɗaukar ki za mu gaisa da shi. Ta yi kisan ɗin Rehan a kumatansa ta riƙe hannunsa ta ce, thank you baby na. Ya yi dariya, shi ma ya kisan ɗinta yana maimaita mata I love you. Farida ko kasa ɓoye mamakin da ta yi, ta bi Ummi da ido. Ummi kuwa ta shagala suna murna ganin juna ita da Nur. Kallo ɗaya za ka wa Ummi ka san hankalinta ya kwanta. Leshin jikinta kawai take kallo. Da yake wasu kayan a ɗinke aka kawo mata. Ta sha kwalliya duk da mayafinta a kai ta ɗora shi. Dakta ya fito yana faɗin, oyoyo mamana, amarya ba kya laifi. Sai ta yi saurin durƙusa tana gaida shi, ya amsa mata cikin kulawa. Mamana, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Lallai aure ya karɓe ki. Kin ganki kuwa? Kunya dai ta rufe Ummi. Da Kausar bata niyya fitowa ba, amma dai ta fito ganewa idonta ikon Allah. Ummi an sha too much, har da wani agogo mai ɗan karen kyau. Nur ta bubuɗe kwanukan da Ummi ta zo da shi. Miya ta sha kaji zuƙu-zuƙu ga snacks, abin da Intisar bata taɓa yi ba. Sun yi hira sosai da dakta, har take gaya masa cewa Rehan ya yi mata lefe. Dakta ya dinga sanya masa albarka. Da azahar da zai fita, Ummi ta kawo kuɗin nan ta bashi 7,000, ukun kuma ta ƙara biyu, ta ba Farida 5. Sai dai Farida bata so yadda ta ga Ummi ba, ta kasa ɓoye hasadarta, baƙin ciki bayyana ƙarara akan fuskarta. Kausar ma sai wani zumbura baki take tana hura hanci. Ummi ta ce wa Nur, yaushe zaki zo ki ga kayan da MD ya siya min? Ki zo ki ɗauki abin da kike so. Nur ta ce, rana ita yau zan duro ko ta katanga ne. Zan zo ki haɗa mana akwati guda. Kamar wurin Nur kawai Ummi ta zo, tare suke ta hirarsu. Daga baya kuma Ummi ta miƙe ta hau gyare-gyaren gidan. Do gidan ya yi ƙazanta saboda ba ta nan. Tana nan Abdul ya dawo, shi ma ya farin ciki sosai da ganinta. Sabuwar shadda ta bashi yadi 10, ta ce ya ɗinka masa shi da dakta. Ana sallah magariba Rehan ya zo tafiya da Ummi, suka gaisa da dakta. Ya yi wa dakta alheri, ya sha albarka sosai kuwa a gurin dakta. Ya ɗauki matarsa suka tafi. Watannin Ummi 4 a gidan Rehan, mami ta matsa lamba akan lalle sai ya auri Safiya. Sai dai juyin duniya fafin Rehan ya nuna mata ba zai iya auren Safiya ba. Ta je ta samu Alhaji da maganar, ya ce ta bari za su yi magana da Rehan. Rehan ya amsa kiran da Alhaji ya masa ba tare da sanin dalilinsa ba. Bayan Alhaji ya sanar masa da buƙatar mami, sai ya ɓata fuska. Babban mutum baka ce komai ba. To Alhaji me zan ce? Kwata-kwata yaushe ne auren da zan ƙara wani? Ni wallahi Ummi ta ishe ni. Mami ba za ta iya samo min mace mai qualities ɗin Ummi ba. Ni dai dan Allah ka bata haƙuri. Ka san plan ɗina Alhaji, wallahi ina son Ummi. Ya yi wuri in mata kishiya. Kuma wallahi idan na aure wata ba zan yi adalci ba. Na fi son Ummi. Alhaji ya yi murmushi irin nasa na dattawa ya ce shikenan, je ka ba sai ka je wurinta ba, tafi gida abinka. Sai da daddare da mami ta zo wurin Alhaji ta yi masa magana ya ake ciki, yaushe za a kai kuɗin auren Safiya.
Alhaji ya ce, Bilkisu, ina son ki fuskanci wani abu. Ki ƙyale yaron nan da matarsa. Hankalinki da nasa sai ya fi kwanciya. Kar ki saka 'yar mutane a wahala. Idan biki yi a hankali ba, yaron nan zai gaya miki abin da zaki kasa haɗa ido da shi. Ya ce ba za ki iya samo masa mace mai irin quality ɗin matarsa ba. Ko ya auri wata ba zai masa adalci ba. Idan kin gane shi kenan, idan kuma sai ranar da ya miki hands free shi kenan. Yau na manta ban gaya miki ba. Juma'an nan mai zuwa za su tafi China tare da matarsa. Magana auren nan ki batta a yanzu. Kamar ya gaya mata ranar mutuwarta, ta ce ban gane ba. Da ita zai tafi China? Akan me? Akan matarsa ce, kuma ya isa. A fusace ta ce, wai me yasa kake min haka ne? Wallahi ko bangon duniya zai je sai an yi magana aurensa da Safiya. Alhaji ya yi murmushi ya yi shiru, ya ƙyale ta ci gaba da abin da ke gabansa. Fakat, Alhaji ya gama magana, amma wanda ya ƙi ji, ai ba ya ƙi gani ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.